A kashe su, sannan a zo a yi maganan waye
Waye zai jagoranci al'umma.
Al'umma. Shi kuma Ali bin Abi Talib ya ce a'a, tunda an samu yansu sun mun mubaya'a ni a Madina, na zama khalifa, ba magana a kashe masu ku ba ne, maganar ka yi mubaya'a, duka kowa ya mubaya'a, a zama daula. In an zama daula, sannan mu duba a yi kisasi, domin ana kisasi ba daula.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. To kaga nan ne matsalar ta shiga, sai yaƙi ya kaure tsakanin sahabbai, wanda ya kai har ƙarshen ta dai shi Ali bin Abi Talib cikin mabiyan suka kashe shi.
Mabiyansa kuma?
Mabiyansa suka kashe shi. Suka so su kashe abin nan Mu'awiya ma, suka kasa, har dai mulki ya dawo kan Mu'awiya bayan fitina da aka ta yi. Duk shekara hudun da Ali bin Abi Talib ya yi khilafa, dukkan ta na yaƙi ne tsakanin su su musulmi sahabbai.
Duk kuma akan jagoranci.
Duka akan jagoranci. Kun ga ya nuna jagoranci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. In ba a bi shi ta ƙofar shi ba, barnar da zai kawo a cikin al'umma Allah kaɗai sai.
To kuma kaga a wancan lokaci hankali bai kwanta ba, a balantana a kiyaye wayannan abubuwa guda shida da aka yi bayani.
Na Za a kiyaye su ba ma kiyaye su ba, musulmi ne ke kashe musulmi.
Musulmi.
Musulmi ke Ba abin da shi wanda yaƙin da aka je na Mawqi'at Jamal, cikin yakukukan da aka yi tsakanin ɓangaren Aliyu bin Abi Talib da su Talha da Zubair da Aisha da ɓangare, yaƙin da aka yi kowane ɓangare mutum 5,000 sun mutu.
Babu bala'in ko da ya fi.
Kaga nan take an rasa mutum 10,000.
Kalmar lawa, kana maganin daula daula, wani zai ce to wannan daulan wai menene ma ita daula ɗin nan?
Daula shine gwamnati. Shi musulunci bayan ya zo da addini, abinda musulunci yawa addini shine ya bi kowane rukunin addini. Kusa an ce buniyal islam ala khamsin, an gina addinin musulunci akan abu guda biyar. To Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta bayyane su, ta bata bar wani wuri da ta bari yanda ba ta bayani game da addini ba. To amma game da daula fa, ayan annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya kafa daula, an mai mubaya'a, kuma sun ɗauke makami. Akwai ministry na defense, akwai ministry ba da abubuwa, duk wannan gwamnati kenan. To ita wannan gwamnatin ba a tsaya a kai mata tsari yadda za ta tafi ba, domin manzo Allah ya san cewa zamani na zuwa, mutane na canjawa, kuma abubuwa na shigowa. To in kai gwamnati kai mata wayannan ka'idodin, to za a zo zamani ma ya wuce ta. Sai aka bar musulmi kowa ya duba zamanin shi ya ga ya zai tafiyar da gwamnatin, amma gwamnatin nan ta tsare addini.
Allah mai hikima.
Eh, hikima. Shi yasa muke ganin wautan yaranmu yau. Misali, yanzu muna Najeriya, wasu yara su fara zanga-zanga, "Islam only, Islam only", ko su ce a zo a yi gwamnati ta khilafa a yanzu nan. Yanzu muke maganar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda wurin tafiyar da gwamnatin nan suka rabe, suna yaƙin juna.
Kuma duk musulmai.
Sahabban da suka yi jihadin. To yau in ka ce kai ma a zo a yi wannan tsarin da ka fahimta cewa shine khilafan a yau, in sahabbai sun yi faɗa kan shi, mu yau fa?
Kai kuma fa, kai dai ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, balantana tabi'i mai ƙoƙarin dai kamanta.
Awa, abin da shi ya kamata mu yi, sai mu duba masu hankalinmu, malamanmu na zamaninmu, sai su duba wani tsari ne musulmi za mu ɗunguma mu haɗu wanda zai kare muna abubuwan nan guda shida da ya kamata gwamnati ta yi, ba tare da dubawa shin ana kiran shi khilafa ne, ana kiran shi military ne, ana kiran shi democracy ne, kuma me ake kiran shi.
In dai za ta
In dai zai tabbatar muna da wayancan, to ai Abin da an samu.
Shikenan. In soja ne, in dan sanda ne, in wane ne ma dai, Ya dai tsare wayannan.
Ko ma menene. Haka. Kamar mutum ne zai tafiya, za ka je Abuja, ko jirgin ƙasa ka shiga, ko jirgin sama ka shiga, ko kai ko jaki Ko jaki kawo, inda zai kai ka ya je dai, ba tun da je Abuja za ka.
Ma jaki. Abin da wato Bahaushe ke cewa biyan bukatun maji haji sallah.
Eh, haka.
In dai zaka je haji, ko ta menene ne, shikenan.
To. To haka gwamnati take.
Wato shine daula kenan. To akan makalla muka duba nan, a nan Shi wannan jayayya da ake ma shugabanni ya samu asali ne muka kwatanta da yau?
A yi jayayya kamar a bijire.
Eh, a bijire ma shugabanni. Kaga duk da a wancan ba za mu iya cewa babu kafafen yada labarai ba, akwai, amma ba su zama advanced irin namu ba. Yawa, kowane zamani yana tafiya da abin da shi da sauransu. Tun da kaga ka ce wannan zai je ya samu shugabanni ce ku yi mawa ne, ku yi mawa ne, ai shi ma communication ne. Yawa, media ne misali. To idan muka duba yanzu, zaka ga ana shiga kafafen yada labarai a kira sunan shugaba ma da cikakken sunan shi, ma'ana da sunan shi da mahaifin shi, kila ma har da mahaifin shi, kaga an danna ashar, an yi kaza da ainihin makamantansu. To ya za mu kwatanta can wancan zamani an yi haka ko a wannan kuma wani?
Eh, to shi da bijirewa shugabanni, Musulunci ya yi kashedi ƙwarai da gaske game da shugabanci. Ya na ɗaya, duk wanda ya ce shi shugaba, wato zai bijirewa shugaba, barnar da zai kawo a cikin al'umma ta fi tsanani a kan gyaran da yake tsammani, yake hangen wai shi ke so yi. Bijirewa shugaba, da an bijirewa shugaba, shi kenan za a hargitsa al'umma. Kafin a shirya ta kuma sa ɗauki wasu ɗaruruwan shekaru. Saboda haka Musulunci ya hana bijirewa shugabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta musu wasiya, duk abin da ka ga shugabanka ya ce za a yi muku muyagun shugabanni, za ka ga wato zuciya ce mai ƙasashen zuciya, mai mugunta, kai shaidan ne a jikin ɗan adam. To ku yi hankuri da su, ku yi musu da'a.
Bai ce abu jira musu.
A'a, in kuna da haƙƙin ku a wurinsu, ku nemi haƙƙin ku wurin Allah, ku kuma ku ba su haƙƙinsu. Haƙƙinsu shine ku musu da'a.